Gidan sai ka ji shi kyankyan, sai zai tattara wannan da ya haɗa ya tsima ta ya kwaɓa ƙasa ya bulo, sai ya zama bulon ya fi na siminti ƙwari. To sai ya gane akwai sirri a cikin waɗannan ganyayyakin guda uku wanda Allah ya sanar da wannan ƙwaron yake ci da ɗan adam zai gane sai ya amfani. Shi ne aka zo da shi ya fara bayani, sai aka fara tunanin to a ɗauka a kai Amurka su duba, sai shi da bai gaya wa kowa ganyen ba ko ba zai faɗa ba. Domin da ya yarda tunda a wannan zamanin ne, in ya ɗauka ya kai musu Amurka sai su zauna su tace, sai su ce ƙarya ne ba shi da amfani. Sai an kwana biyu sai ga ana kama su kuɗin mu magunguna a galan galan, a ce ga maganin kwaɓa ƙasa kai gini ya fi na siminti, shikenan ka kai musu kuɗi. To shi likitanci mafi yawansa jarrabawa ce. In aka ga kaza aka bincika kaza sai zama kaza, in an jarraba kaza haɗa kaza sai zama kaza. Amma sashen sa wahayi ne, wanda aka samu wahayi irin na annabawa su kuma wannan daman ba wani jan canja a cikinsa. Amma da haka Allah sai bashi a buɗe kowace al'umma da irin mulkin mallaka. Kuma wannan jarraba da ake a gano abubuwa, to sai ka ajiye shi baki ɗaya, sai mutane su zama waɗansu iri kuma sai su zama kullum ɗan adam sai zama gawa hannun mai wanka sai ne ta juya shi. Yanzu kan dan ka kalle mu duk gawawaki ne. Idan duk wanda larura ta samu kuna abu sai da ce ta tafi asibiti, babu abin da kowa zai iya yi na bincika ɗan wani abu da zai iya taimakon sa. Duk al'ummar duniya tana ƙoƙari ta samu abin da zai taimake ta dangane da kiyaye lafiyarta. Kaga duk magabatan mu aje su sun yi, idan mutum ya samu kaza sai a samu shawaka a yi kaza, a samu zogale a yi kaza, duk ana ta yin irin wannan. Aka daga shi sai a samar da abu mai ma'ana a cikin wannan. To duk sai ya biya musu bukatunsu. Su kan wannan zaka tarar a gida sun ajiye ta, an aje tsamiya, an aje tazarga da an aje gauta. In wani abu ya taso yanzu ne sai a taimaki mutum. Sai ka ga tsofaffi da kuma wani ba tsofaffin ba, harkar da ta shafi kula da masu haihuwa, sai ga saboda yau da gobe suna ganewa. Mace in tana da juna biyu, in ta yi taku ɗaya biyu suka kalle ta sai su ce ai ɗan ɗa namiji ne a cikinta. Ba sai an sa wani ultrasonic ba, motsin mace mai ciki kawai saboda tajriba sai sun gane cikinta namiji ne ko mace, kuma in ɗa biyu ne ma suna ganewa. Sannan duk abin da ya taso mata na wata larurar ciki sai kaza za a yi mata, shi kenan. Haka ake yi. Yanzu akwai wata cuta take damun yara, ce yaro yana tafiyar ruwa, wanda ake ce a tsaga masa goshi ɗin nan. Yaro ya fara sai a tafi da shi asibiti, ai wannan, ai wannan, ai wannan. Amma akwai tsofaffi da sun ga yaro ya wannan sai ta ɗauko taba taba, da sun ɗan murza aka ba shi sai ga ya wata har ya girma ma ya daina wannan. To duk tajriba ce, su gano kaza, su gano kaza, su gano kaza. To duk al'ummar duniya haka take. To in ci gaba ya zo mata sai ta ƙoƙari ta ɗaga wannan ɗin, sai ta bincike a kansa ta ga
za a yi. Tajriba ce. Wa huwa fardu kifayatin li kulli alqaumi, shi farilla kifaya ce ga dukkanin al'umma. Ya ta'ayyanu alaman fihi ahliyatul fahmi, wato yana ayyana akan wanda yake da ahliya ta fahimta, wanda Allah ya bashi fahimta ta basira wadda zai iya bin ka'idar aikin ya gane shi, to yakan zama wajibi a kansa. Dama shi abin aka ce farilla kifaya ne, ana nufin cewa Allah yana neman wannan abin akan mutane a mazauninsu na al'umma, kar su waye gari ba su da wannan fannin a tsakaninsu. Amma ba a ware wani mutum da an ce shi zai yi ba, ba kamar sallah ba ce ko azumi, kowa yana kansa, wannan akan al'umma yake a dunkule. Da haka masu shugabancin al'umma su ne suke tsaya su dubi wane ne idace, sai su ce wane mun ɗora maka ka je ka koyi ilimin kaza. Daga lokacin da aka ware mutum aka ɗora masa, shikenan ya zame masa farilla kamar sallah, dole sai ya yi, shi ba shi da hanzarin rashin yi. To haka kuma in masu shugabanci ba shi ba, duk wanda Allah ya sake da fahimta da basira, to wajibi ne wato ya ɗaura ɗamara ya yarda cewa zai ɗauke wa al'ummar musulmi wannan nauyin, ya sarayar da zunubi a kansu. Shine ya ce an yastagila bihi liqillati man istagala bihi min almuslimina, yana zama wajibi ya ayyana akan wanda yake da fahimta lallai ya shagala da ilimin, saboda ƙarancin wanda yake shagala da shi a cikin musulmi. Wato musulmi ba su fiye yawaita yin aikin likita ba, hatta la yakadul istigali bihi an yakuna fardu ainin, har ya kusa ya zama shi shagala da ilimin likitanci ya zama farilla aini akan kowa. Wato liyan tafi a nafsahu wa ikhwanahu almuslimin, da wato dan ya amfani kansa ya kuma amfani yan uwansa musulmi. Kamar ya zo yin aikin wayan wi an ya koma lahum bi zalikal fardi, zai yi niyyar zai tsaya ya riƙe musu wannan farallar ta aikin likita. Li'annal ilma ilmani, domin ilimi kashi biyu ne, ilmul adiyan, ilimin da ya shafi harkar addini na ibada, Ilmul abdani, da kuma ilimin da ya shafi gangar jiki. Wakilahuma dubbiyan in tahassalatin niyyatu fihi, idan niyya ta tabbata kyakkyawa a cikin min azamil ibadati, yana zama daga mafi girman ibada. Dan mutanen farko da ko laifi mutum ya yi taɓargaza a rayuwarsa, yake jin tsoron gamuwa da Allah, to sai zai shiga aikin da ya shafi jiya ko likita. Ya san muddar zai yi wannan to zai kankare masa zunuban da suke kansa, mutukar ya tsaya kuma da kyakkyawan niyya, ya bar wancan laifin ya tafi akan wannan. Saboda ilimi ne da yake raba dan adam da bakin ciki. Duk dan adam bakin cikin da yake duniya ba wanda ya fiye game da rashin lafiya ta ki warkewa. To da ya samu wanda zai warke da shi kenan ya samu sauƙi, an yaye masa karbu da gammu da hammu, duk ya rabu da irin wa'annan. To idan mutum ya ɗauki wannan niyyar sai zama yana da cikin mafi girman ibada. Fayanwi imtisalar sunnati fi tadabbubin, sai ya niyyar wato kwatanta sunnar Annabi alaihi salam wajen yin likitancin, wa kashafil kurabi anil muslimina, da yaya bakan ciki ga musulmi, wa musharakatihim fi masaibihim, da kuma yin tarayya da su a cikin musifar da ta same su. Domin idan kana kula da harkar lafiya da taimakon mutane a wannan ɓangaren, dole za ka yi tarayya da su a bala'i. Dan duk wanda ya zo maka da wannan ya ce yana da larura, yana da kaza, to dole abin ya taɓa ka, dole abin ya tsaya maka a rai kai ma, kuma ka dinga jin tausayi, kuma kana bin diddigi shin ya samu sauƙi. To wannan haɗuwar da kai da shi, kai ma kana damuwa abin ya tsaya maka shi a jikinsa, kai kuma a zuciyarka, to sai Allah ya ci gaba da baka lada, ka damu da al'ummar musulmi, sannan ka kuma yaye musu bakin ciki, ka kuma yi sunna. Domin Annabi alaihi salam ya yi irin wa'annan da yawa, da an zo da wata larura sai ya ce kaza. Shi yasa malamai suka ta rubuta littattafai akan likitanci na Annabi alaihi salam. Yanzu a ƙasashen Larabawa akwai gogaggun likitoci duk akan likitancin Annabi alaihi salam. Sai ga ce doktor wane ƙwararre ne akan ɗibbin nabawi, duk abin da Annabi sai ya faɗa a cikin aikin likita ko kaza ko kaza ko kaza, to sai su ɗauko shi, sai a yi ta. Yanzu ma ta kai kuma an ɗauki irin waɗannan kamar sa alhabbatu sauda da makamantansa, an je ana nazari a dukkan abubuwan da Annabi alaihi ya faɗa, a sasa a laboratory, a auna shi irin awon da ake na zamani, a ga cewa miligram nawa ne mai cuta iri kaza zai sha, kuma kwana nawa zai yi, kamar yadda ake ba da ƙwayoyin magani sauransu. Haka suke so a mai da ilimin likitanci na Annabi alaihi salam wanda zai tafi a zamanance, tunda ya faɗa an san akwai, to sai masana su zauna su ga in an tashi shan kaza da ruba iri kaza miligram nawa ya kamata a sha, kuma kwana nawa ya kai ga matsayin da zai kau da cutar. To su can suna nan suna ta yin wannan irin tsarin yadda za su fito da wannan abin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗansu kuma suna ta rubuce-rubuce ne akan wannan. Yanzu kaga akwai tsaba wadda ake kiranta hulba, kaga Annabi alaihi tun zamanin su suke amfani da ita. Sun ce saboda amfanin hulba, da mutanen duniya sun sani, da sai a dinga auna ta da zinare. Idan kana so zaka saya, sai mai sayan ya ce maka to kawo garin zinare, sai a zuba, in nauyin shi ya daidai ka ba da garin zinare yawan wannan, shi baka hulba. Kuma har yau har gobe haka take. Duk wanda ya gamu da ciwon ƙirji ya rasa yanda zai, ya samo hulba ya tafasa ta, cokali biyu ya zuba, ya samu rabin kwanan sha, ya zuba ruwa ya dafa, ya zuba a cikin filas, ya dinga tsiyaya ina sha, shikenan sai ka nemi ciwon ƙirji ka rasa. In ya ƙare ba zai zubar da tsabar ba, sai sake zuba ruwa kamar yawan na farko, ya sake tafasa kamar shayi, ya ci gaba da sha. In ruwan ya ƙare ba zai zubar da tsabar ba, sai sake zuba ruwa kamar yawan na farko, shikenan sai ya tafasa, sai ya sake shan, ya ƙare sannan zai iya zubar da wanto. Da wuya ya wannan maimai ɗin sau uku ƙirjin bai rabu da shi ba. Su ciwon haƙarƙari, ko da irin mutum ana goyon sa ɗin nan ya suɓuce daga baya ya faɗo, yi ta fama, bayan ya girma a dinga samun cututtuka a jikinsa, haƙarƙari a ƙirji, in zai yi wannan duk gaba ɗaya sai su rabu da shi. Tun zamanin Annabi sun haka suke amfani da ita wannan hulba, har yanzu kuma tana nan ana amfani da ita. Ko yaro ya wayi gari kansa ya ƙi gashi, shi da ka samo man da an sa wanzami ya masa aski, sai a goge kan da hulba, nan da nan sai kansa sukuk kamar bai taɓa yin rashin gashi ba. To dai irin wayannan ake ta ɗauka. Yanzu kun ga Annabi alaihi salatu wasalam da ya maganar mumini cewa shi wato magana mumini mai karanta Alqur'ani ko wanda ba karanta Alqur'ani, sai ya ce shi mai karanta Alqur'ani kal uturujja. To wannan kalmar da ce uturujja, sai malamai suka ce to tunda ana ya faɗi sunanta uturujja ɗin nan, To fa magani ce ba duk abin da annabi sai ya kama sunansa. To Allah ne san iya albarkarsa, Allah ne san iya maganinsa. Sai za suke cewa ita uturuja ita ce wadda muke ce da ta tufa, ita ce uturuja, annabi sai an bace ta da wannan sunan. Sai suke cewa idan mutum ya kamu da gudawa, aka je duk wani magani aka bashi ta ki tsayawa, to sai a ce da shi da safe samu tufa kamar ƙwaya uku, ita kaɗai ka ci amma ka sha ruwa, kar kuma ka ci komai sai ita. Da rana ci tufa ƙwaya uku ka sha ruwa, da daddare ci ƙwaya uku ka sha ruwa, gobe da safe ka ci uku ka sha ruwa, da rana ka ci uku ka sha ruwa, da daddare ka ci uku ka sha ruwa, jibi da safe ka ci uku ka sha ruwa, da rana ka ci uku ka sha ruwa, da Allah da ta ka neme ta ka rasa kakaf. Duk guda da ta jin magani to wannan suka ce a yi mata, saboda annaba sai ya faɗi sunanta sai ta warke. Da ka samu mura ta sa ka zazzaɓi kana ta fama an rasa yadda za a yi, majina na zuba zazzaɓi gab gab gab, da ka samo tuffa aka yanyanka ta aka zuba a ruwa, aka ka zuma aka zuba aka tafa sauran aka yi shayi, da ka sha sai ka nemi mura ka rasa. To duk irin wannan ne aiki harkar ta shafi annabi alaihi salatu wassalam har da ka sha sai ka nemi mura ka rasa. To duk irin wannan ne aiki harkar ta shafi annabi alaihi salatu wassalam harkar likitanci ya yi ta maganganu akan abubuwa masu yawan gaske. Allah sallama. To shi yasa ya ce in za ka yi aikin likita to ka tabbatar kai ma kana kwatanta sunnar annabi ne alaihi salam. Shi yasa aka ce a matan annabi ba wanda ya fi na Aisha sanin likitanci, so da ita ta samu zamanin annabi musamman da ba shi da lafiya, waɗannan su zo su ce in an yi kaza a haɗa da kaza zai zama kaza, ita za ta riƙe an yi kaza a haɗa da kaza zai zama kaza, kuma ta dinga sauraron sa alaihi salam irin abubuwan da yake wasafawa. Wayan wasatar ala auratil muslimina, sannan zai yi niyyar suturta al'auran musulmi da wannan aikin likita. To daman shi likitanci abin da yasa ake son lalle a samu musulmi a cikinsa, wato akwai abu biyu a cikinsa, akwai amana ta rawuka, akwai kuma amana ta al'aura. Domin duk wanda zai maka aikin likita wato kusan amanar ranka na hannunsa. Domin da ya har hada abin da ba mai kyau ya ba mutum shikenan, ko bai iya bai je ganganci sai ga mutum yanzu nan ransa ya salwanta. To don haka wajibi ne musulmi a samu likitoci domin amanar rawuka tana ƙarƙashin aikin likita. Sannan na biyu shine al'aura tana cikin aikin likita. Domin duk abin da ya samu mutum da ka yi likita ba dama ka yi masa kumbiya kumbiya, sai ka gaya masa filla filla, kuma ko a wace irin gaba ta mutum larura take dole sai ya faɗa. Shi kuma likita ne dole sai ya duba ya ga wannan larura tukuna, sai ya ga wannan. To don haka ake son a samu musulmi su zama wato akwai likitoci a cikinsu domin su kare al'ummar musulmi wannan bala'in guda biyu, su kare musu rawuka kada a samu salwanta ta hanyar ganganci, kuma a kare wa musulmi al'aurarsu ta hanyar ba za a bari wato a ga wato al'aurarsu ba. Shi yasa za ga a nan ƙasar mafi yawa yan su guraren in an ce ana kulle sai arna su dinga da su ce musulmi masu kullen banza, su yi su gama matan su zo ba su lafiya kuma mu ne za mu duba su. Ka gani? To saboda haka wannan shi yasa ake son a sami wato musulmi a cikin wannan aikin. Wannan larurar ta al'aura ita ce ta samu yanzu a shari'a kwamishin ake ta ƙoƙari, wanda za a yi ƙoƙari yanzu an fara aikin ana ta bincike sai an tabbatar da duk wani guri da yake na gwamnati ba namiji da zai sake wa mace sukani. Sannan kuma duk wuraren da suke masu zaman kansu sai an bincike su an tabbatar kowane mai guri sai ya saka mace ita ce za ta dinga sukani. Sannan za a yi ƙoƙari kuma a ga cewa duk mata da suke aikin jiya nas nas da likitoci za a karfa musu gwiwa dinga tura su kwas wanda za su je su yi, wanda za su kware a wannan, wanda za a samu shi birjik a cikinmu. Wannan ana nan ana ta wannan ƙoƙarin, an ma fara an yi nisa don a ceci matan musulmi daga wulakancin ƙasƙanci da za su je a ce maza ne suke musu sukani. Sannan kuma ana ta ƙoƙarin yadda za a ja hankalin mata su ma su tashi tsaye, saboda ana da wata larura da take damun mutane. Dan mun kira likitocin mun zazzauna da su an duba, sun ce akwai babban ƙalubale ga musamman abin da ya shafi laruran mata na fata ko kuma wani ruwa ya dinga fita daga al'aurarsu.
Duk wacce ta samu wannan, dole likita namiji ne zai saka auduga ya nutsa ta a cikin halittarta, ya ɗebo ruwan sannan ya bayar aje a auna masa. Saboda haka wannan ma muna ƙoƙari sai an kyanta matan musulmin Kano daga wannan abin, shi ma an fara ɗaukan mataki. Ba wai tsayawa aka yi akan yan asaba ba kawai, duk abin da yake na wannan fuskar zai zama yana wulaƙanta mata, mazaje za a kai za su tafi abin da ba yanda za su yi, sai dai mutum ya haƙura, kuma yana da yanci a ƙyale shi akan haka ba daidai ba ne. To wannan yana cikin abin da yanzu aka fara sawa a gaba, za a ƙoƙari a ga sai an kau da shi a cikin mutane a yanzu. La'annahu la yatalu illa ala ma la budda minhu lid-darura, domin shi baya tsinkaya sai abin da ba makawa a cikinsa saboda larura. Naka shi likitan in zai dole sai ya takaita iya inda larura take, ba zai wuce gona da iri ba. Wayan wai shafaqata alaihim, kuma zai yi niyyar jin tausayi ga al'ummar musulmi. Wa yana dahu ahadun akhazahu, idan wani ya kawo wani abu ya bashi to sai ya karɓa bi niyyatil isti'anati, saboda niyyar taimakawa alama huwa bi sadadihi akan abin da yake kai. Wato in an kawo wani abu an bashi na kuɗi ko na abinci ko na hasafi, sai ya karɓa domin ya samu ƙarfin gwiwa da zai ci gaba da yin aikin gaba. Wa man lam yu'tihi tamahhada amaluhu lil ibada, wanda bai bashi kuma sai ya zama yayi tsantsar ibada kawai. Don haka a ka'ida shi wannan harka kusan ji'uli ake. Idan da musulmi mun komo ka'idan mu ta musulunci to da barkate ba za ta yi yawa ba. Shi ji'uli duk wanda zai kula da lafiyarka ya zo ya ce shi yana da magani ko kaza ko kaza, ko da asibiti za ka je, in dai bisa ka'idar shari'a ce, ji'uli ne, za ka warkar da ni, eh to nawa zan baka, sai ka faɗa, shikenan ya da sai je ta maka magani sai ran da ka warke a biya, in baka warke ba shikenan. Amma abin da ake sai a ce to sai a raba abin biyu, sai zan wasafa maka maganin sai ka je ka siya, ko kuma ina da shi ka siya a gurina, amma likitancin da na yi maka na ni na san cutar kuma na dinga wasafa maka magani, magani iri kaza da iri kaza, za ka sha lokaci kaza da lokaci kaza da lokaci kaza, tsawon lokaci kaza na shine likitanci. To idan na wasafa maka wannan aiki na daban sai fa ka biya ni. Magani kuma da an ba su shi sun yi kayan su za ka je ka so, sai ga maka iri kaza ne, ko ka je ka so ko ka siya a gurina ko kuma in siyo maka. Kaga magani daban kuma aikin daban. To idan ka warke sai a biya, in baka warke ba shikenan ba shi da kokobo. To yanzu ba tashi gaba ke ɗaya kurin bulkara ake kara zuba ake, ba a bambance ma maganin da wannan ɗin, kawai haka za a zo a yi. In ma rubuta maka aka rubuta maka maganin sai a lafta maka kuɗi kuma dole haka za ka tafi. To ji'uli ake kamar yadda ake haƙa rijiya da sauransu, sai ka gana an samu ruwa ba a samu ruwa ko gaba ɗari ce, sai ka ce malamin haƙa rijiya Allah ba mu alheri, shikenan dole ya tafi kawai. Dan tuwon da ka bashi da dan kunun tsamiya da ka bashi shikenan ya ce lalashi, amma an can bashi da wani abu. So da musulunci kullum ba buƙatar ka cuci wani, so yake a zauna daidai wa daida, ba cuta ba cutatarwa. Sai ta mahada amalahu lil ibadati lillahi. To kaga nan duk mutanen mu irin rayuwar mu ta da da ake duk kusan haka ake. Idan mutum maɗori ne ko mai maganin wani abu aka, duk abin da ya samu larura sai a zo gurinsa, ba zai yanke komai ba sai a yi a bashi. In an yi an gama to kai za ka kawo hasafi ka bashi. To aka ce sai ya karɓa domin ya samu abin da zai ci abinci shi ma ci gaba da yin wannan. Idan kuma wanda ba shi da shi ne ko bai niyya ba, da an zo an yi aka gama ya ce to Allah sanya alheri, ce to ma da Allah ba da lafiya, shikenan magana ta wuce, Allah ya ba shi ladan kura. To wannan haka ake yi. Yanzu ko ya zama neman kuɗi, ya ce wani mutum ya karye ma wani aka je ɗora shi kuɗi dubu kaza ne, wai dubu kaza. Ta ga wannan aka samu wannan an sauka da kuma ka'ida ta musulunci ta jin tausayi da taimaka da abubuwa irin wannan. Komai ya zama yanzu kuɗi, da an same shi sai zama hanya ce a dinga tsotsa jinin mutane. Amma da za a koma wata hanyar abun ya fi, kuma Allah ya fi sawa abun albarka, da an yi sai ga gamo da kasawa. Ko wata rana ba na mantawa wajen 1984 mun fito lokacin na kura wata sakandare, yara suka fito break sai ɗaya karya ɗaya. Allon ka faɗa kuwa sai karye, sai ga hannunsa ya kusa ko ƙasa ba zai iya ɗaga shi ba. Sai na ɗauke shi da ni da shi da mahaifin yaron da wani malami ɗaya muka tafi.
Muka je da shi wani ƙauye nan kusan hanyar Ɗanbatta. Da muka je da shi, mai ɗorin sai ce da mahaifin yaron, in an ɗora shi an gama kuma za a tafi a yi shari'a? Sai ce abin da larura ta faru a ce ai haka. Sai ce daman da za ka tafi kai shari'a da ba zan ɗora shi ba, sai ka je ka nemi wani, don ni ba na shiga cikin wannan. Kuma wata ranar ɗan naka sai ya karya na wani. Don haka ba a ɗaukan irin wannan matakin. Tun da ka ce kai ka haƙura ka bar Allah, to zan ɗora shi. Da ya ɗora shi ya gama, sai uban yaron ya ce to nawa ake biya? Sai shi mai tsorin ya ce kun yi alkawari da Allah ya gaya maka yau ɗanka zai kare? In kun yi wannan ne na san kana asusu, kuɗinka sun kai kaza, sai in gaya maka abin da za ka biya. Amma tun da baka da wannan, in na gaya maka ai na yi kuskure. Uban yaron nan ya ce ashe har yanzu akwai wani Allah? Sai ya ruɗe ya dinga sambatu. Da ya tashi Murtala ɗaya ya ɗauko iba shi, sai ce har da hasafi irin wannan, to Allah sanya alheri, Allah sa albarka. Sai ce kwana 7 a koma. Da na je gurin aikinsa kwana 7 a tafi a gai a da yaron, sai da shi na tawalda da hannun tuni, ce kwana 7 nan ya warke. Kaga albarkar a nufi Allah da abu shi ko sai saka albarka a ciki. To haka ake yi, wannan shi yake buƙata ce da al'umma ta tafi kan irin wannan, amma ba mu zama yan jari hujja ba. Wallahu almusta'an, Allah shine abin neman taimako. Faslun, wannan fasalin yana magana ne fi sifatu man yatadawa minhu, cikin siffar wadda mutum zai yi, wato zai nemi magani a gurinsa. A tsari na shari'a ta yadda cewa musulmi ya yi magani, inda annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ta dawo ibadallah fa inna Allaha lam yada da'an illa wa da'a lahu dawa'an illa da'an wahidan wa huwa al-harim. Ya ku bayin Allah, ku yi magani in ba ku da lafiya, domin Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa aje wata cuta ko sako da wata cuta ba face sai da ya saukar da maganinta. Cuta ɗaya ce ba ta da magani, ita ce tsufa. To tunda annabi alaihi salam ya ce a yi magani, to abu biyu ne a cikin hadisin. Za a fahimci cewa na hadisin ya umarci musulmi idan ba su da lafiya su yi magani, kuma ya umarci musulmi ta ɗaya fuskar lallai su zama likitoci, don ba wanda zai ba da magani sai wanda ya zama ya iya. Saboda ka biyu abu biyu hadisin yake jan hankali, lallai musulmi su zama likitoci su maganta wa musulmi rashin lafiya, sannan kuma idan musulmi ba su lafiya su je su nemi magani. To don haka musulmin farko da Allah isa ya taimaki al'umma ta duniya ga baki ɗaya za a samu ci gaba, sai Allah ya taimake mu su musulmin farko daga faɗar wannan hadisin ba su kalli cewa kawai in ba su lafiya su yi magani ba, sai suka kalli wancan ɓangaren na su je su nemi ilimin likita. To da haka sai suka bazama dukkan ƙa'idoji na aikin likita wanda yau take takama da shi, su suka sata ko su suka saka wayannan ƙa'idoji, suka bazama suka je suka yi ta ilimi, suka yi ta ilimi, suka yi ta ilimi. A Shekun Ra'is Ibn Sina shine wanda izo ya ta wasafa magunguna, ya ta wasafa magunguna, ya fito da cututtuka iri-iri ya gano su, sannan ya fito da magunguna iri daban-daban wanda ake haɗawa a yi maganin cuta. Sannan ya san tashirihi na mutum, shine ilimi na anatomy, irin gangar jikin mutum yadda take. To sannan ya rubuta littafi da yake kiransa Alƙanun fi Ɗib, shine The Law of Medicine. Ya rubuta wannan ya fitar da shi. To ana tafiya ana tafiya kuma sai aka zo aka samu Ibn Nafisul Qarashi, shi ko mutumin Qarashi ne, unguwa ce a cikin Dimashka. Shine ya zo shi kuma ya fitar da wannan, ya gyare-gyare akan kusakuran da ya sami Ibn Sina da shi. Shine wanda ya fito da addauratud damawiyya as-sughra, yanda zuciya take raba jini iri biyu ne, akwai karama akwai babba. Yadda take raba ƙaramin jini wato gurɓatacce ta kai shi inda za a tace shi, wani ita ce addauratud damawiyyar sugura. To addauratud damawiyyar kubra shine kuma jinin da yake tatacce tsinkakke, shi kuma a raba shi a jikin ɗan adam gaba ɗaya, wani shi ake kira addauratud damawiyyar kubra. To wanda ya gano waccan ta asalin shine wannan Ibn Nafisul Qarashi, ya fito da ita wadda har yanzu duniya take tafiya a kai.
Sannan an sami irin su Ibn Raji wanda ya rubuta Alhawi, shi kuma wanda a ƙasar Faransa sai da aka shekara 600 shine encyclopedia na likitocin ƙasar Faransa gaba ɗaya. To shi kuma cewa ya sai da shekara 40 bai taɓa bacci ba, duk abin da yake in ba sallah ba to rubutu yake ko karatu. To an sami irin su su suka fito suka yi wa musulunci aiki, suka aje ka'idoji na aikin likita, suka yi rubuce-rubuce, suka binciko abubuwa iri-iri, duniya ta zo ta samu. To wannan shine fahimtar da suka yi wa hadisin Annabi alaihi salam akan ta dawo ibadallah, fa inna Allaha lam yada da'an illa wada'a lahu dawa'an illa da'an wahidan wa huwa al-harib. To musulmin yanzu kuma sai muka fahimci idan ba mu da lafiya ko mu je mu magani kuma ko gurin wa, saboda mun riga mun kwanta da siddi. To don haka a nan a Sheikh Abdullah ibn Fodi rahimahullah sai ke gaya mana a musulunci fa ba kowa zaka je gurinsa ka kai kanka ka ce maka magani ba. Da an samu a cikin Muwatta Malik inda Annabi alaihi maganar in zaka je ka yi magani ka je gurin ƙwararre, in baka je gurin ƙwararre ba to ranka zaka je ka kai ga halaka kurin. To shi yasa nan ya siffata ya ce siffar wanda ake yin magani a gurinsa, sai ce wai ta ayyanu alal maridi aw walihi, ya zama wajibi akan mara lafiya ko waliyin mara lafiya. Idan mara lafiya zai iya yi da kansa ya je nemi magani, to idan rashin lafiyar ta kai ko kuma mara lafiyar ƙarami ne ba shi da yanda zai iya yi da kansa, ko kuma rashin lafiyar ta galabaita shi ba zai iya zuwa neman magani da kansa ba, to ya zama wajibi akan waliyinsa Allah ya sta'amila illa man kana muttasifan bid-din wal amanati. Ba za su yi mu'amala da wani likita ba sai wanda ya siffanci da addini, yake da tsoron Allah, wato addini ya ratsa shi, ya san ka'idoji ko yana da tsoron Allah, wal amanati, sannan kuma yana da amana, arifan bi hadha sha'ani, sannan kuma ya zama ya san wannan sha'anin da likitanci, za ta jiribatin, sannan kuma ƙwararre ne, ya jarraba ayyuka iri daban-daban daban-daban, ya san ka'idoji, ya ga matsala iri kaza ya samu tunanin da ya warware ta, ya ga matsala iri kaza ya samu tunanin da ya warware ta. Sannan arifan bi ma yajuzu tadawi bihi, masani da abin da ya halitta a yi magani da shi. To wanda ya siffanta da waɗannan shi ake zuwa gurinsa a yi magani, ya san abin da ya halitta a yi magani da shi wa ma la yajuzu, da abin da bai halitta ba. To irinsa ake zuwa a nemi magani a gurinsu. Akwai wani bawan Allah ana cire shi Malik Babikir, mutumin Sudan ne, shi kuma likita ne na hankali, wato psychiatrist ne. Wannan bawan Allah wato likita ne sosai ƙwararre, inda zan ba mu misalin wannan da yake ta muttasifan biddin wal amanati, arifan bi hadha sha'ani zatar jribatin, arifin bima yajuzu tadawi bihi wa ma la yajuzu. Yace lokacin da yake aikin likita ya je ƙasashe, ya riƙe asibitai a irin su Ingila, ya shugabanci ƙungiyar likitoci masu kula da ƙwaƙwalwa ta duniya, ya yi abubuwa iri-iri, mashahuri ne. Yace ran nan sai aka kawo masa wata mace nan asibitin ƙwaƙwalwa na mahaukata, aka zo masa da ita ta kamu da wata rashin lafiya wadda da suke kiranta a ilimin sa na can feeling of inadequacy. Wannan feeling of inadequacy shine mutum ya zo kamar alola sai ya ji alolarsa bata cika ba. In ya zo bayan gari, in ya zo tsarki sai dinga jin tsarkin bai yi ba. In ya zo wanka na shari'a sai dinga jin wankan bai yi ba. In ya zo gurin sallah sai dinga ganin shimfiɗa bai yarda da ita ba. In ya zo yin sallah sai dinga jin sallarsa bata cika ba. To wannan shi suke kansa feeling of inadequacy. Saboda aka kawo masa ita, ta zama ta galabaita, aka ce in ta zo alola sai ta gaji tikis, in ta fara sallah kuma sai ta kasa tashi. Yace to a mazaunina na musulmi ba dama in hana ta sallah, kaga shine arifan bima la yajuzu tadawi bihi. Sannan kuma na san ita ma ba za ta yadda in ce zan mata magani da ta daina sallah ba. Sannan ƴan uwanta da suka kawo ta na san ba za su yadda a yi mata magani ta daina sallah ba. Saboda aka ya ce kawai da aka zo ita ya kalle ta ya duba ya fahimci abin kawai sai ce to ina ƴan uwan, ce ga mu, sai ce to ku tafi da ita gida. Duk lokacin da za ta yi alola ko za ta shiga ban ɗaki ku ba ta ruwa a wata buta ko gwangwani, a tsaya a bakin gurin da an ji ruwan ya ƙare a fito da ita, kar ko me za ta yi ku ƙara mata ruwa.
Sannan idan ta zo yin alola, a zo a tsaya a kanta tana alolar, ana ce mata ai yanzu fa kin wanke guri kaza, yanzu fa kin wanke guri kaza, yanzu fa kin wanke guri kaza, har sai ta ƙare. Tana gamawa ta ce ai alola ta bata cika ba, sai kar ku ƙara mata ko moɗa ɗaya, ku tilasa mata ta tashi. Yace kuma kar ta ƙara yin sallah ita kaɗai, duk lokacin za ta yi sallah ta zama da liman. To ɗora ta akan wannan, sannan kuma ya ɗauko ƙa'ida ta fiqihu, ya ce to fa ki sani duk abin da kuke da liman kar ki sake waiwayawa, domin sahawul mamumi yahmiluhul Imam. Tun ba masani ba ne ba zai san ka'idoji na irin wannan ba. Yace duk sa kuskuren da mamu'i liman ya ɗauke masa, saboda haka kada ki sallah da liman ki sake waiwayawa ki ce sallah ki ko ta samu kaza ko ta samu kaza, yar gata ke ce ke liman ya ɗauke miki. Yace da ya dora ta a nan, sai aka yi sa'a Ramadan ya kusan zuwa. Kawai da Ramadan ya zo sai ce to idan za a yi sallah asham sai zaɓa mata wani masallaci wadda da asham da isha da asham ɗin gaba ɗaya awa ɗaya ake cif an gama. Kuma limamin mai daɗin murya ne na karatu, shi kuma can yake zuwa, sai ce ɗan uwanta su dinga zuwa da ita nan. To idan aka je aka kai ta masallacin, idan aka idar da sallar sai ya taho da ita kamar kakarsa, ya taho da ita suna hira irin tasa ta likitan ƙwaƙwalwa daga masallacin zuwa gida. Yace kafin wato Ramadan ya ƙare, Shawwal ya shiga ya nisa, baiwa Allah nan duk abin da ta tashi na ibada za ta yi da kanta ba tare da wani abu ya sake zuwa ya dame ta ba, ba tare da ya bata wani magani ta sha ba, ba tare da ya mata wannan ka'ida aka yi har yau har gobe duk masu wannan waswasin wannan shine maganin su. To kaga yana da ilimi da tajriba ta irin wannan hanyar sai ya fidda su. Yace ran nan sai aka kai shi Riyadh aiki, ya riƙe babban asibitin Riyadh ta Saudi Arabia. Yace sai aka kawo masa wani shi kuma matashi, ya zama ya firgita sosai, ya ruɗe, ya zama mahaukaci saboda mutuwa. Shi kuma ya kamu da wata cuta suna ce da ta fabric. To shi kuma wannan matashi da aka kama shi sai tambayi yan uwansa me ya faru, sai suka ce ai mahaifi wato ɗan lele ne gurin mahaifiyarsa, tana matuƙar son sa, ɗan gata ne. Rannan wata tafiya ta kama su sai ta hatsari nan take ta mutu. Wannan mutuwar ta sai ta dame shi, ta dame shi, ta dame shi. To ran nan kuwa yana kwantawa bacci sai mafarki da uwar, sai ta ce masa wane ɗan uwan mahaifinka shi ma zai biyo ni. Kwana ɗaya na biyu shi ma ɗan uwan mahaifin ba sai lafta ya kwantsama hatsari, shi ma sai mutu nan take. Bayan kwana biyu sai sake mafarkin ta zai ta ce kai ma za ka biyo ni. To wannan shine dalilin da ya samu kansa a wannan, sai ya haukace daura da an yi maganar mutuwa shi kenan. Ta gaya masa kai sai ya kalle shi sai ya bayar magani bi ayoyin magana na tuna sharhi ne sharhi ne sharhi, shi sai ga yana ajiye zuciya kan me wannan, sai ga fuskarsa ta canja. Sai ce ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ya nuna masa kaji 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 kaji, ya masa sai ga fuskarsa ta canja. Sannan sai ka masa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Yace shikenan, bai bashi ko ƙwayar magani ba, ayan Qur'ani ya ɗauko da suke magana akan mutuwa wanda ita ya firgita din, aka na masa la mahalata shi kullu nafsin za'iqatul maut. Amma me ake ji? Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Yace kaga inda ake magana nan ba wancan ba. Kafin wata ɗaya ana ci an yi rasuwa, shi zai fara tafiya makabarta, sai zai haƙa a kuma ɗauki gawa a je a binne, shikenan ya warke. To shine masani wanda isan harkar kiwon lafiya kuma ya san addini, ya san wancan ɗin fiye da alkima, to kuma yana da tajriba akan al'amuran da an samu matsala kawai sai warware ta. To wannan shi ake da buƙata. Amma mu nan ƙasar ta mu fiya ba mu zaɓa ma yadda da ƙwararru ba ai. An taɓa gaya min akwai ɗan uwa gaya mana sun taɓa zuwa teaching hospital na Ibadan. Da suka je teaching hospital na Ibadan, professor da yake koya musu shi fa ya gama jami'a har ya tafi wajen wannan da suke kiransa housemanship, ya je yana koyan aikin likita wajen ƙwarewa. Sai professor ya masa maganar wata rashin lafiya da ya wato da ya gamu da ita ta wani mara lafiya da cutar ta jin magani, duk abin da ya sani na magani wanda za a bashi sha ko a yi masa allura, ciwon ya ƙi kamewa.
Kullum ya kwana ya tashi na ta tunanin ya zai ran nan kawai sai tunanin sa ya faɗo masa akan yi amfani da gwanda. Nan da nan aka so gwanda aka yanyanka ta lallaɓa ta kamar yadda ake sa karan ɗori, nan da nan aka ɗaure kafin garewa ya ciwo ya kame. To shi bahaushen ka ya riga ya saba da irin wannan, malamin sa ne fa ya kuma shi ke koya masa, wai sai ce masa wai is impossible. Sai ce wannan wani wawa ne ya zo nan, ba gaya maka nake wai hasashe nake ba, ni ne na zauna ne binciken nan, ni ne profesan ka, ni ne binciken nan, cutar nan ta dame ni, na dinga tunani har sai da na gano wannan, kuma na yi ya warke, ya tafiya sa ya koma harkarsa, a bayan sa ne wa sama da mutum 20 sun warke, ka ce mun ba zai yiwu ba. To kaga shine fa likitan, amma yana da gidajen cin balle kuma wanda ba likita ba. To don haka wajibi ne gare mu mu zama mun zama masu fahimta kamar yadda addini ya tsora mu akai. Fa yataharrazu man laysa arifan bizalika, lalle mutum ya tsaro daga wanda ba shi da masaniya da wa'annan duk abin da aka lissafa, mai addini, mai amana, masani na likita, wanda ya jarraba al'amuran likitanci ya sani, wanda ya san abin da ya halitta a yi magani da shi da abin da bai halitta ba. To wanda ba haka yake ba to a kiyaye shi. Fala ya ta'awwalu alaihi ko fala ya ta'awwalu alaihi, mutum ba zai dogara da shi ba. Duk abin da ya ba da shawara to akwai shakku a kai, in ya ce kaza za akwai shakku a kai, kamar yadda yanzu ake ta fama. Wai hazaru istimala ahlil adyan al batila, lallai ya tsari daga mu'amala da ma'abota addinai daban-daban batattu, li'annahum la yu'minuna ala harimil muslimin, domin su ba a amince musu abu sa matan musulmi, su ne harim matan musulmi don su ne al'aura. Iz rubbama wasalu bi zalika ila fi'il harami, domin watakila ta hanyar likitancin ma za su sadar da kansu zuwa aikata haramun fi harimil muslimina, wato a matan musulmi. Li'annahu qad yakunu al-maridu imra'atan muslima, domin watakila mara lafiya zai iya zama mace ce musulma, fa yakashifu ba'da badaniha lahum, ko yakashifu ba'adu badaniha lahum, sai zama na shashin jikinta zai buɗu gare su, liru'yati mawdi'il alami, domin ganin gurin da yake mata raɗaɗi ko gurin da yake da rashin lafiyar. To wannan buɗe gurin da za ta yi don ya gani zai iya zama al'aurarta, zai iya zama gefen al'aurarta, zai iya zama mara, zai iya zama ko ina a jikinta inda ba a san a gani, dole sai an buɗe ya gani. Rubbama bashara bizalika aduwwullahi, mewa ma watakila shi muƙiyin Allah, domin kafiri muƙiyin Allah ne, sai ma ya zama na shi zai saka hannunsa a gurin kuma shi zai yi maganin. Wannan a musulman da suka san Allah, suke da kishi na musulunci, suka san izzar musulunci, duk ran da musulmi suka samu kansu a wani sun gama kaskanta ta ƙarshe. To shi yasa yake faɗa muƙiyin Allah a ce shine taɓa matar musulmi, har ita ba al'aurata ko taɓa wani guri nata da zunan zai mata magani, ce to abu ya ɓaci. Sai ya ce walau lam yakun fihi illa anna al-kafira yasifu li ba'd an-nas zawjatal muslimi aw bintahu. Yace da za a ce babu komai a cikin aikin likitancin, sai dai kawai macen za ta je gurinsa ya mata magani ya kare mata kallo kurin, ba ma bai ya tuba al'aurata ba, ta tsaya a gabansa ko ta zauna a gabansa ya kalle ta sama da ƙasa, ya ji irin muryarta ne take jera maganarta. In ya tashi zai iya ba wa ɗansu labari, ai matar mata mace mai kama kaza kaza, mai kama kaza kaza, mai murya iri kaza. Yace wannan kadai in aka samu ila gairi zalika lakana kafiyan, ya isa zama ƙarshe na wulakanci ga musulunci. Ya ƙarshen wulakanci kenan a ce ya wasafa. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala cikin suratul Nur da ya maganar ado na mata da za a iya gani, da ya dinga lissafawa au kaza au kaza, sai ce au nisa'ihinna, ko matansu. Ai mace ba ta da mace, amma sai Allah ce au nisa'ihinna. A nan gurin ana nufin mata musulmi su ne za su iya ganin adon mace musulma, amma mace ba musulma ba ta ga adon mace musulma haramun ne, domin za ta iya zuwa ta gaya yan uwanta kafirai ta ce ga irin yadda musulmi suke ado. Duk wanda ya faɗi yadda tsarin mace yake ba a ganin ta ya wasafa ta, to kamar mutum yana ganin ta in ana wasafa masa. To yanzu rashin kishi ne da isa ne mu rayu gari ba mu san komai ba, mun mace zukatanmu kamar na alade suka dawo, don haka ba ma wanda yake damuwa. ‘Ya'yanmu mata ba wanda yake son su je su yi karatu na irin wannan su ɗauki nauyi, sai dai kawai a yi ta rubuce-rubucen littattafai na soyayya, a yi ta kasa-kasai na soyayya, Tare shi ta wannan suna ƙarƙashin wulakanci, iyayensu mata suna cikin wulakanci in sun gamu da larura ta 'ya'ya mata, sai dai su je gurin kafiri namiji, shi zai wulaƙanta su, iga al'aurar su, yi musu komai. Amma gobe haka za a yi, ita ma in ta kawo munzili, ita ma haka za ta gamu da wannan wulakancin. To amma haka muke ta tafiya, ga mu da mutane da yawa burjik, masu ƙwaƙwalwa, masu basira da damar da za su yi wani abu, amma duk an tattara hankali akan wani abu marar ma'ana wanda yake toshe basirar mutane, shi ake ta tafiya kawai akai. Wanda wannan abun kuskure ne ga al'ummar musulmi a tafi akan wannan. In 'ya'ya mata ne suke zuwa makaranta, mafi yawan iyaye suna kai 'ya'yansu makaranta ne wajen su iya kwalliya, su iya kare rashin, sannan su iya jan hankalin 'ya'ya maza. In an zo harkar biki su dinga ware kansu, suna cewa su bikin su ba irin na awon igiya ba ne. Wannan kadai ake so da karatun 'ya mace. In ta gama kuma ta tafi aiki, aikin kuma kowace ta fito aiki harkar ta shafi harkar kuɗi, aikin banki kawai nan zata. Amma wani abu da zai zama ya alfani al'umma, shikenan an mai da tunanin mutane kowa ya zama self-centered, kansa kaɗai isa ne, amma ba ruwansa da al'ummar da ya fito. To wannan ba daidai ba ne al'umma ta tafi da irin wannan tunanin. Kowa in ya zo so ake tunanin wace irin gudunmawa ya kamata ya bayar a lokacin da yake da rai, ba kurin ya zauna ya zama sai kansa kawai isa ne ba. In ya mai da rayuwa akan kansa shi kaɗai, ɓaci za ta yi. Kowa ya zama haka sai a ga kaskanci, a ƙarshe ma kowa zai iya kasa tafi da tasa. Kuma gobe a kiyama muka je gurin Ubangiji subhanahu wataala, ba wata hujja da za mu ba wa Allah tunda ya ba mu ƙwaƙwalwa, yana caji alalakum sam'a wal absara wal af'ida. Duk wanda ya ilimi da ita, kuma duk magabatan mu na musulunci da wannan suka yi ilimin. Me ya dalilin da ya samu muka ki, muka zauna, muka koma in baya ga dangi, sai dai waɗansu je su mu zo mu tattara a ƙarƙashin su mu shiga cikin wulakanci? Abubuwa ne dai ga sunan da yawa a gurarenmu. Don wani lokacin kuma 'yan su makarantun namu ma za ka tarar namu ne an yi su don mutanenmu. An kuɗaɗen da ake ɗora ɗalibai sai ka ga madaidaici ne, amma in dan wani guri ne baƙo ya zo zai a kaura ma kuɗi da yawa, sai ga masu tafi da gurin sun gwammace su ɗauki bakin dan a dinga samun kuɗi mai yawa, su wulakantar da namu na nan. To wani abin duk da zai biya na karatun da zai koya a tsawon zamansa a makarantar kaf, dan da ya gama ya zama likita, caji ɗaya da zai wa mutumin mu sai ya fansha wannan kuɗin gaba ɗaya, shikenan mun zama ƙarƙashin su. To wannan illolin mu suna da yawa ta irin wannan. Yanzu misali ƙananan hukumomin nan da muke da su, yanzu kuna ganin yanzu ƙananan hukumomi da mu da ƙananan hukumomi muna da wani tunani na ci gaba? Shi mutumin gari kullum sai dai abin da za a bashi zuwa aljihu kawai, sai wannan wato zalamar, amma ya za a yi ci gaba ba ruwansa. Su kuma suke riƙe da mutane ba ruwansu. Amma yanzu kuna kallo akwai makarantu, akwai irin su health technology, akwai school of hygiene, akwai school of nursing, waye ga wata na dan bata, kowace akwai kaso na kowace karamar hukuma. Wa'annan ƙarin kuma suke tsayawa su bi diddigi su ga cewa kasansu na wa'annan makarantun 'ya'yansu sun shiga, don a samar da adadin mutanen da za su zo su ɗauki nauyin al'umma. Ba ruwan kowa. Su mutan gari ba su damu da wannan abun ba, kowa so yake shiga karamar hukuma, kowa ya ga a ko kuɗi a bashi, amma al'ummarsa tana nan a mace. Ga makarantun an giggina su manya-manya, ana neman mutane, ma sai dai wa'insu zo su tsare gurin. To wannan yana daga cikin kusakuran wanda muka zama mun samu kanmu a cikin haɗari. Al'umma kullum mutuwa take, tana ƙara yin ƙasa kurin, tana ƙara rarakewa ta ƙarƙashi, amma ga abin da zai tallafe mu ba ruwan kowa da wannan. To wannan shine abin da ya kamata a ce mun farka daga duban irin waɗannan abin da magabatan namu suka rubuta shekaru da dama, cewa lallai musulunci ba addini ne na ci baya ba, akwai ci gaba a cikinsa, akwai tsari na rayuwa. Musulmi su ajiye shi gefe ɗaya su shiga fagan fagantu kuskure ne, kuma an sauka daga kan turba, an sauka daga burtali wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora mu. Allah ya sa mu dace. Fasalun. Wayan bagi lidabib, ya kamata ga likita ko mai magani, Allah ya fa'ala ma ya ƙuluhu ba'adun nashi, kada ya abin da sashen mutane suke faɗa, min anna ɗabiba la ya atil marida hatta ya ɗulubuhu, cewa mai magani ko likita baya zuwa gonin mara lafiya har sai mara lafiyar ya neme shi. Ya ce kar a yi haka a tsari na musulunci, wannan abun ba daidai ba ne. To sai kafa hujja da cewa iz yarudduhu amruhu alaihi salamu bi iyadatil maridi, sai ce umarnin Annabi mai tsira da amincin Allah na duba mara lafiya ya kore waccan maganar cewa sai an nemi likita.
Yace umarnin da Annabi alaihi salam bara akan a duba mara lafiya amon li jami'il muslimina, ya hada musulmi baki ɗaya. Saboda haka likita ne kai ba likita ba ne kai, in dai musulmi ba shi lafiya, umarni na Annabi alaihi salatu wasalam a je a duba wannan mutum da yake fama da rashin lafiya. Tunda an yi umarni da a je a duba mara lafiya, a gaishe shi, a ba shi haƙuri, a haƙurƙurtar da shi, ya zama ibada. To min babu aula wanda in ya je zai ba shi magani. Saboda haka ba dole ba ne wanda ya san haka magani ya tsaya sai an neme shi tukunna sannan ya ce za shi. Muddar ya san wanda isa ne ba shi da lafiya, ko bai neme shi ba, to sai ya je ya same shi, sai ya gabatar da abin da zai iya bashi dangane da ya taimaka masa akan abin da yake damunsa na rashin lafiya. Duk da dai cewa a tsari na shari'a harka ta likita wanda zai ba mutane magani ji'uli ake yi, shine mutum ya duba rashin lafiyar, ya wasafa ta, ya gano ta, ya tabbatar rashin lafiyar nan iri kaza ce, kuma ya ce yana da maganinta zai iya warkar da wannan mara lafiyar da izinin Allah. To sai ya faɗi abin da za a bashi na kuɗi muddar mara lafiyar ya warke. To idan ya yanka wannan kuɗin, ba za a bashi kuɗin ba sai ya yi maganin an warke sannan a bashi. To ana kuma tsarawa ya ce za a bashi kaza na warkar da wannan mara lafiyar, amma kuma zai dinga wasafa magani ana shi, sai dinga rubuta ci a dinga so kaza da kaza da kaza da kaza, ko su bashi kuɗin ya so, ko ya rubuta musu je su siya da za su siya, ya kwatanta musu yadda za su yi amfani da shi. To wannan ba ruwansa. Kuɗi magani, duk wanda zai sai da magani sai ka biya shi kuɗinsa, ya karɓa, mara lafiya ya karɓa ya sha, in na shafawa ne a gurin ya karɓa ya shafa, ya ta yin wannan har sai ya warke. In ya warke, to kuma sai ka biya shi kuɗin da aka yi jinga cewa za a biya shi ne maka likitanci. Domin gano maka marashin lafiya aiki ne, kuma a gaya maka irin maganin za ka yi amfani da shi aiki ne, sannan a gaya maka gwargwadon da za ka yi amfani da magani aiki ne, a gaya maka tsawon lokacin za ka yi kana amfani da shi aiki ne, don ya kamata ka biya mai wannan. Amma ƙwayoyin magani ko wani magani na ruwa ko na shafawa, wannan ya rubuta maka sai ka je ka sha da kanka. In kuma yana shirwa kana iya siya gurinsa, kuɗin da zai maka na aikinsa na likita shi kuma daban. In kuma ya dunkula maka su gaba ɗaya ne, ya ce haka za ka biya ni, shi kenan sai a je a yi. Wannan a tsari na musulunci ju'uli ake cewa da shi, haka ake. Kamar irin su haƙa rijiya ne, in mutum zai haƙa maka rijiya ju'uli za ku yi da shi, in ya samo ruwa za ka biya shi, in bai samo ruwa ba ba shi da kushishin kwabo, shi kenan ya tashi tafiyarsa. To wannan haka ake ta yin irin waɗannan. Kamar mutum ne ka ɗauke shi misali yanzu kamar mota, daga nan za ka tafi Lagos ko za ka tafi Maiduguri ko Sokoto, a tsarin shari'a ne ba za ka ba kowa ko kwabo ba, sai ya kai ka inda za ka sannan ka biya shi. Saboda haka duk abin da ya faru a hanya ko ba ruwanka da wani ai juyanka a ɗora ka akan wani, a ce kurin dala ɗaukar mana wannan ɗan uwana ne, shikenan a baka shi ko ɗauke ka wulakanci. A'a, in ta lalace shikenan ta sace ta lalace, sai ka nemo ta daman kuɗin ka na aljihunka in dai ka'idar shari'a ce. To illa da yake al'umma ta zama wata irin al'umma, idan mutane suka tafi akan haka, duk wanda aka ba in ya tafi daman ya sauka ƙarshe wani sulalewa zai tafiyarsa, ba ruwansa da zancen lahira, wani kuma rigima za a yi ta yi da shi ma kafin haƙƙin ya fito. Hatta na likitan ma yanzu aka yi haka, in mutum ya warke sai ga tafiyarsa kawai zai yi, ba zai kula da ba mutum haƙƙinsa ba. To saboda haka irin wayannan lokacin dole sai an tashi tsaye wajen samo sabon hukunci wanda zai daidai da irin fajircin da mutane suka fada, da irin tsoron Allah, da kuma yi wa Allah wato karen tsayi da kuma gadangatsa da yi wa Allah gaba gadi duk da jama'a suke yanzu. Dole sai an samar da sabon hukuncin da zai dace da wannan, kamar da ake cewa to dasu lin nasi aqdiyatun bi qadri ma adasu min fujurin. Hatta yanzu irin tuƙau da ake a ba mutum tuƙau na mota, hayis ce, taxi ce, babur ne, in a ka'idar shari'a ne ba dama a yanke masa kuɗi a ce kaza zai dinga kawowa, sai dai ya tafi abin da iya dawo a ce yana da kaso kaza, mai abin hawan yana da kaso kaza. Yanzu duk wanda kai wannan ya tafi, in ba wanda Allah ya zaba ba, daman ba zai maka komai ba, zuwa zai ya tatse kai tsotse kai ce bai samu komai ba. Fajircin mutane shine yasa ake yanka musu kuɗi, ba wai alherin su ba ne, rashin alheri ne yasa aka yanka kuɗin. Amma da mutane masu tsoron Allah ne ba su yi wa Allah gaba gadi, to ba za a yi wannan hukuncin ba. Duk irin wannan abubuwan da muka samu kanmu ne a ciki sakamakon barin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na tarbiyya da kyawawan ɗabi'u.
To shi ma likita akan haka yake, zai je ya duba mara lafiyan, ya san maganin ya gaya masa ko da mara lafiyan bai neme shi ba. Balle ɗalabihi huwa, ya ce bari ta da neman sa shi kansa likita ma yana neman waye mara lafiya, in a tsarin shari'a ne ya neme shi ya masa magani liyan sahalahu, domin ya man nasiha, ya ce masa ayi kaza a bar kaza, ka yi haƙuri, Ubangiji zai mayar maka abin ya mayar maka da shi kafara, zai ɗaga alƙadarinka a gurinsa. To duk likitan ma yana iya wannan. Fa iza jalasa indahu, idan mai ba da magani ko likita ya zauna gurin mara lafiya, ya kasidu bi zalika ittiba as-sunna, zai kudire a ransa shi likitan wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi a gurin ba da maganin nasa. Lokacin da aka ce ga mara lafiya ga likita sun zauna guri ɗaya, to likita musulmi ya kudire a ransa sunna yake, a wannan ne Allah zai so shi kuma ya kankare masa zunubi. Fi ta'anisihi, wajen ɗebewa mara lafiyar kewa, shine ta'anis. Ta wacce hanya zai ɗebewa mara lafiyar kewa? Bi bashashatil wajhi, shine ya sakar masa fuska, waɗa laƙatihi, kuma ya dinga murmushi yana fara'a. To wannan haka ake son likita. Duk lokacin da aka ce ga mara lafiya ga likita, sai ga likitan nan mai fara'a, mai murmushi, fuskarsa wasai, ya saki zuciyarsa, kalmomin da zai dinga faɗa su zama kalmomi ne kyawawa, masu amfani, masu kwantar da hankali ga wanda ba shi da lafiya. Ya dinga gaya masa cewa ka yi haƙuri, ita rashin lafiya mu'jiza ce ta annabawa. A cikin annabawan da Allah mai da mu'jiza ta zama rashin lafiya shine annabi Ayyubu alaihi salam. Sannan harkar likita da ba da magani mu'jiza ce ta annabi Isa alaihi salam. Da ni da kai duk kwatanta mu'jizar annabawa muke wadda Allah yi mana baiwa da ita. Ni mun baiwa da aikin likita, ina kwatanta aikin annabi Isa alaihi salam. Kai kuma kana fama da rashin lafiya, kana kwatanta mu'jizar annabi Ayyubu alaihi salam. To haka ake cewa shi mara lafiya an ce gayatu Isa minal mu'jizati wa gayatu Ayyubu fi mardihi, haka wani mawaki yake faɗa. Shi rashin lafiya shine gayatu Isa minal mu'jizati, kai likitanci. Shi kuma rashin lafiya gayatu Ayyubu fi mardihi, shine gayar annabi Ayyubu alaihi salam rashin lafiya. To idan mutum ya ɗora wannan mara lafiya akan haka, amma yana kudirewa a ransa cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ga mara lafiya, to wannan zai samu lada. Baya gaba da maganin mutum ya warke, wannan hanyar da ibi ita sunna ce ta annabi alaihi sai dinga samun lada. Ba ɗauka shi likita ba ne da ake cewa bokan Turai, ya koyi aiki na bature yana ganin kamar ba alakar addini da wannan abin, to ba daidai ba ne ga musulmi. Saboda kafin ai tsaron aka yi kwandi, kafin lokacin da bature ya fito daga cikin duhun jahilcinsa, ya fito daga tobararsa inda bature zai shekara bai wanka ba, a dinga tafiya daga gari gari ana neman albarkarsa saboda kircin da yake jikinsa. Lokacin musulunci tuni ba ruwansa da irin wayannan abubuwa. Don haka mara lafiya da mai da harkar likita alaƙa ce irin ta manzo Allah sallama da al'ummarsa wanda ba shi da lafiya. Annabi alaihi salam yana zuwa duba mara lafiya, in ya je duba shi sai ya riƙe hannunsa, ya ɗora hannunsa akan na mara lafiya. In ya ɗora sai ce da shi ɗahurun insha Allah, mai kankare maka zunubi ne in Allah ya yarda, ka kwantar da hankalinka. Akwai wanda aka samu ma yana rashin lafiyar yake cewa Ubangiji, duk abin da za ka min a lahira idan ina da wata azaba ka tattara ta ka yi min ita a nan duniya. Sai annabi sai mai ɓata ransa ya ce kar ka ƙara faɗar haka. Ce ne rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Roƙe shi hasana a duniya, ka roƙe shi hasana a lahira. Yace idan abin da zai maka a lahira zai ɗauko shi a nan duniya maka, yafi ƙarfin yaƙinin ka, imanin ka ba zai iya ɗauka ba, kafirta za ka yi. To wannan mutum ne zai iya ɗaukan bala'i lahira? Ba zai iya ba, sai imanin mutum ya ƙare ya cutu ga baki ɗaya. Yace sauƙi za ka roƙa gurin Allah a nan duniyar, ba wani abu ne a gurin Allah a nan ya baka maya maya, baka lafiya, a lahira ya baka aljanna. To haka annabi alaihi salatu wassalam yake ya tashi ije. Wani lokacin ana zaune sai da sabai, wani ba shi lafiya, ku tashi mu tafi. Sai a tashi kuwa, sai a tafi din, a je a samu wannan mara lafiyar. In aka same shi ya gaishe shi, ya duk abin da alaihi salatu wassalam zai masa. Sannan Sheikh Abdullahi ya ce wai hawinu alaihi ma huwa fihi min al-maradi, sannan ya dinga sauƙaƙa masa abin da yake cikin rashin lafiya, ya dinga ƙarfafa masa gwiwa.
Yana nuna masa wani rashin lafiya ba a bakin komai take ba, kar ya karaya, cewa an yi rashin lafiya wacce ta wuce wannan kuma an tashi, saboda haka kai ma kar ka ɗauka wannan rashin lafiyar ba ta tashi ba ce. Ya ƙarfafa masa gwiwa sosai, ya ƙanƙanta masa sha'anin rashin lafiyar yadda zai samu hankalinsa ya kwanta. To wannan ita ce ƙa'ida ta shari'ar musulunci dangane da abin da ya shafi mara lafiya. Ko da dubiya mutum ya je wajen mara lafiya, kar ya dinga karya mara gwiwa. Ka je duba mara lafiya ka dinga cewa wani rashin lafiya ita wane i bai tashi ba, to wannan ya zama wawa mai dubiya. Kuma al'umma yanzu tana irin wannan. Ko ta game da wani cewa kwanan nan wani game da kaza ko ya mutu, duk ba a yi. Da abin da ya samu mutum sai ce wannan a ina ai cuta ba mutuwa ba ce, an yi kaza an yi kaza, wane sai da ya shekara kaza ba lafiya, sai da aka yi fasa kukansa har an faɗi jana'izarsa ma kuma sai ya watsake za ne ta harkokinsa kawai bai rashin lafiyar ba. To haka ake gaya wa mara lafiya, amma ba abin da za a bari ya karaya a zuci ba, domin ya riga ya karya a zuci, wannan karaya a zuci ta fi rashin lafiya take jikinsa, karaya zuci. Don haka musulunci ba a bari mutum ya karaya a zuci. Akwai wani likita ba Amerika da na taɓa karanta wani article a kansa, ya ce lokacin da yake makaranta yana koyon aikin likita, saboda haziƙanci da ya ga yake da shi da basira akan aikin likita, sai da ya da ya ci alwashin cewa in ya fito fagen aikin likita ya je asibiti sai ya ba wa marasa lafiya gudunmawa irin wadda wani makaluki bai taɓa ba da irinta ba. Ya ce daga lokacin da ya gama ya shigo asibiti aka danƙa masa ragama, marasa lafiya suka fara zuwa gurinsa, a lokacin sai ce sai ya fahimci ashe shi wawa ne. Amma ta ina ya wauta? Sai ce ai duk likita kada ya dogara da magani na asha na asha a yi kaza ko a yi operation. Ya ce dole ne likita sai akwai ilimi na ruhi tare da shi. Da kansa ya ce ya fahimci akwai rashin lafiya wacce ba a ba mutum ƙwayar magani ya tawarkar da shi, ba a yi wa mutum allura ya warke, ba a yi wa mutum operation ya warke, babu abin da za a yi masa ya warke wani rashin lafiyar. Ya ce sai dai abin da annaba suka zo da shi, shi kaɗai ke iya magani. Ya ce idan mutum ya karaya a zuci ba abin da likita zai iya masa ya ɗora shi. Ko mutum ya saka ƙin wani abu a ransa, babu allura, ba operation, ba ƙwayar magani, ba kapsul da za a bashi ya dawo ya je yana son wannan. Ko kuma soyayya ta faɗa masa ta wani abu ya afu akan wani abu ya dinga jin in ba wani abun ba zai rayu ba. Babu wata allura, babu wani capsule, ba ƙwayar magani, ba operation da za a yi a fidda wani a cikin zuciyar mutum. Yace sai ya gano waɗanda kaɗai suke iya maganin wannan su ne annabawa. Yace akwai wata mace ta karye a cinya, aka kawo masa ita, ce bai taɓa samun marar lafiya da ya saurin warkewa irin wannan ba. Ya ɗora ta nan da nan sai ta samu sauƙi. Da ya zo ya ganta sai ya mata murna, sai ce nan da awa ɗaya in na je na dawo zan sallame ki, sai ki tafi gida. Kafin awa ɗayan ya dace aka je a guje aka ce masa mara lafiyan nan ta mutu. Da ya zo tambaya ya aka yi, sai aka ce yarta ce ta zo, sai ta ce ki mun murna likita zai sallame nan da awa ɗaya. Sai yarta ce wa sore ma, sai a tafi da ke boarding home, wato gidan da ake kai tsofaffi. Yanzu gida tun da na kina da rashin lafiya na riga na canja salon gidan, ban tsara zuwan ki gida a yanzu ba, saboda haka sai a kai ki gidan tsofaffi kawai. In na gama shiri kuma daga baya na je gidan tsofaffi in ɗauko ki. Wannan abin sai ya ɓata mata da sai ta karaya. Wannan kare a zuci sai ta mutu. Yace kaga kare cinya bata kashe ta ba, amma kare zuci sai ta kashe ta. Sai ce to ba mai maganin kare zuci banda annabawa, sai wanda alaihi salatu sai wanda ibai salo irin nasu. Shi yasa duk wanda zai aiki